Magana ta samar da abinci a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin aikin nan, wato na noma ko raya gonakai ta hanya na samar da abinci da kuma sabon tsari wanda zamani yake tafe da shi. Shi ne shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya ba ma ƙarfi ko kuma ya mayar da alƙiblar shi gabaki ɗaya domin fitar da Nijar daga cikin duk wata barazana ta yunwa da kuma rashi da ƙaramcin abinci a cikin ƙasa. Dogaro da ƙasashen waje shine babban abin da shugaba ya fi ƙyama a wannan lokaci. Wannan ne ya sanya shugaban ya yi duk mai yiwuwa domin ganin ya samar da wurare da dama a cikin faɗin ƙasa, wato jihohin mu takwas gabaki ɗaya. A yau aiki na samar da abinci ko kuma raya noma, wato raya gonakai a ƙarƙashin tsari na samar da abinci gadan-gadan ga 'yan ƙasa, wato mu ciyar da kanmu da kanmu da kuma noma abin da muke ga shine ya fi dacewa da mu, irin shinkafa, dawa, hatsi da wasu abinciccika makamantan wannan. Shi ne abin da shugaban ƙasa ya mayar da hankali ya kuma tashi 'yan ƙasa a kan cewa su yi duk mai yiwuwa domin su ga noman abinci ya zamar masa abin yi da kuma abin koyi ga kowa da kowa ga al'ummar ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sanya wani bidiyo na musamman wanda ake wato na aiki da yake wakana a cikin jihar Diffa, wanda shine yanayi na musamman wanda ya fi jan hankalin mutane a wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon dai, wani katafaren wuri dai wanda shugaban ƙasan ya raya domin samar da wato abinci kwatankwacin wanda 'yan ƙasa suke buƙata ko ma fiye da shi. A wata ziyara ta musamman da shugaban ya kai jihar Damagaram, wato ɗaya daga cikin jihohi na ƙasar, shugaban ya sha alwashin kai mataki, wato kai ƙasar mu matakin da zai kasance ba ta buƙatar abinci daga kowace ƙasa, sai dai ma biyan bashi na mayar da abincin da aka ringa shigowa da shi cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar domin biyan bashi. Wato nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa, abincin da aka ringa shigowa da shi cikin ƙasashen mu, wato cikin ƙasar mu a shekarun da suka gabata, shugaban ya lashe takobin cewa abincin da aka shigo da shi za a shiga, wato za a fitar da shi domin mayar ma wannan ƙasashen makamancin abin da suka shigo mana da shi cikin ƙasar mu. Wato wannan ba iya magana ba ce kawai ta fatar baki, aiki ne da ake yin shi a aikace, domin a halin yanzu sama da kusa da kadada wato kimanin 40,000 su ne ake aikin su a wannan lokaci, wanda kuma ake haɓaka su ko kuma ake faɗaɗa adadin su a kowace shekara. Tsarin dai wanda ake tafiya da shi a halin yanzu tsari ne wanda aka faro shi a shekarar 2024, kuma ake fatan cimma nasara a nan da shekarar 2027, wato shekaru 2 kacal masu zuwa, wanda ake fata tsarin za a kai ga cimma nasara a wannan lokaci. Idan har buri da buƙatar da shugaban ƙasa ya sanya a wannan tsarin ya tafi kamar yadda ake so ko kuma kamar yadda aka tsara, nan da shekara 2 masu zuwa zai kasance ko da 'yan roba ta wani abinci daga ƙasashen waje ba za a iya shigowa da shi cikin ƙasar mu Nijar ba, in dai har abinci ne wanda ya shafi shinkafa, dawa, hatsi, masara, wake da dai sauran wasu abincicika wanda suke makamancin wannan. Domin a kowane wuri an yi bincike an gano irin abincin da za a iya samarwa da kuma hanyar da za a samar da shi cikin sauƙi. Ba iya nan ba, shugaban yana ci gaba da samar da kayayyakin aiki, wato motoci irin na huɗa da kuma wanda za su zamanantar da noma, saɓanin yadda aka ringa yi a shekarun da suka gabata. Baya da haka kuma masu noma da damana su ma ana sauƙaƙa musu taki ta yadda za su zuba ma amfaninsu ya kai babban mataki wanda ake buƙata da kuma samun abincin da yawa da kuma inganci kamar yadda yake. Wannan manuniya ce wadda take nuni a hili a bayyane yadda shugaban ya sanya damuwar 'yan Nijar ta zamanto damuwar shi. Kuma buri na fitar da 'yan Nijar daga cikin kowane irin yanayi, yanayi marasa daɗi, ya zamanto shine aniyar shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya shugaban Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya sace zukatan talakawan Nijar, domin a kowane yanayi talakawa suna bin shugaban da yake tausasa musu da kuma samar musu da hanyar da za su ceci kansu saɓanin dogaro da wani.
Saboda aikin nan da shi muke ci, da shi muke sha, muke biya ma kanmu buƙata, mu biya ma iyalanmu buƙata. Mu 'yan jihar Diffa muna ma shugaban ƙasa godiya da wannan aiki da aka huddo mana. Muna godiya sosai sosai.
Iri ga ba goyo wo i ma te, bora kulu ma du a nafa. Ba sohõ déjà Diffa borey i go ga du a nafa.
Allah waddi ngal kuugal lakiwul amin yo njarey, yo koltey, yo njahe makaranta, kamma alhamdulillah.
Kulo ni ekaro a gana lama bawo. Bu 70 ya fandiki. Bu 60 ya fandiki. Alhamdulillah, nabtuni kuwa bari ya kunguna, alhamdulillah, tarra kana ngala mara. Ade wutar ni samma kalliki, kumbo ni fandiki ya laniya, wusur ni kalliki, ngala mara kayinji fakana. Ngala mara kayinji fakana, ser njuru.